Na ja mata kunne, dole za ta fita a harkar mahaifinki. Idan kuma bata fita ba, ni na san hanyar da zan bi, wallahi sai ta fita harkarsa.
Gaskiya kam alhamdulillah, na ji daɗi wallahi.
Sai dai kin gane, akwai maganganun da take na kula da ta saba karɓan kuɗaɗe a hannun mahaifinki wanda raba su hakan zai ba mu wahala. Amma duk da haka dole sai ta rabu da shi.
Gaskiya ne.
Ke Salma,
Na?
waye wannan?
Me ya kake tambayar waye shi?
Na ce waye wannan?
Saurayi na ne.
Saurayinki?
Mm.
Malam, me tsakaninka da ita?
Baka ji me ta ce ba? Ta ce saurayinta ne ni. Ni saurayinta ne kuma wanda nake so na aure ta. Wannan shine tsakanina da ita.
Amma ta hanyar da ka bi, hanyar da za ka aure ta kenan.
A ɗakin wani ka ganni da ita ko kuma wata magana daban?
Kana nufin ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
Me ya kawo maganar ɗaki? Haka me ya kawo maganar ɗaki?
Kai, me ya kawo maganan ɗaki kuma?
To ai abin da na gani kenan, ba wani wajen banza ka ganni da ita ba, ba hotel ka ganni da ita ba, a cikin mota, a ƙofar gidan bari in sauka.
A dakata malam.
A ƙofar gidansu, a cikin gidansu ka ganni da ita. Wannan yake ƙara tabbatar ma da cewa aurenta nake so ne. Amma da a wani lungu ko ɗaki ka ganni sai ka ce a gashi na zo zan yi abin da bai kamata ba.
A dakata da Allah. Allah ya ce idan ka ga yarinya kana son ta, ka turo iyayenka su neman ma izini a gun iyayenta kafin ka fara zuwa gunta.
Haka ne fa, hakan yanzu na yi laifi ko?
Babba ma kuwa.
To zan gyara. A yi haƙuri yaya. Salma, bari in je saboda
Na?
Salimat ne.
Salima, bari in je saboda na ga yayan naki ya ɗau zafi.
Na?
Inda in yi gaba, in ya so na kira ki a waya za mu ƙarasa.
To shi kenan.
Yaya, sai magabata na sun zo.
Ya ma fi ke shiga daga ciki.
Cut.